والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Suratul Munafiqun. Suratul Munafiquna akwai hashiya. Summiyat hadhihi sura bi suratul Munafiquna. An mata suna Suratul Munafiqun li'annaha tanawalat mawaqif al-munafiqina min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina. Saboda dai wannan sura ta taɓo matsayin munafukai na aikace-aikacensu da zarge-zargensu da makirce-makircensu daga manzon Allah, da kuma irin aika-aika da sukan yi wa muminai, da yadda suke neman tarwatsa majalisar annabi, da yadda suke yi yadda za a ce yau aikin annabi ko manufan annabi ba ta cika ba. Surat wa zakarat sifatuhu, ta kawo siffofin munafukai. Wa dhalika fi qawlihi ta'ala idza ja'aka almunafiquna, idan munafukai suka zo ma wurin ka suna magana da kai, kasan sai an gama zagin annabi tukun ta ce bari mu tashi mu je, mu ma bari mu je majalisa, bari mu je majalisa, bari mu shiga wajen karatun, bari mu shiga wajen karatun. An gama yi ma tatas. Kalu nashhadu innaka la rasulullah. Ai muna masu rantsuwa, mu ne shaida, lalle kai wallahi jakadan Allah kake. Kana ƙoƙari, kana aiki. Kai, duniya ba mugu sai irin munafiki. Ya zo ya rantse ma da Allah yana tare da kai, ya rantse ma da Allah ya yi imani da abin da kake faɗi, ya rantse ma da Allah yana taimakonka, wanda kuma yana tashi daga inda ke zai canza abin da ka faɗi.
Haka ake zaune, haka suka yi a gaban annabi. Kasan kuwa min babi aula su bayan annabi. Za ka ga aikace-aikacensu da mu'amalolinsu da menene ba canji. Sai dai amma sai an kula, saboda munafuki ya iya magana. Munafuki na da ladabi. Munafuki ya iya nuna maka bai san komai ba. Hasali kai kawai ya sani. Alali yana yi maka kallon me yake ce maka kallon ayaba, kallon da biri yake wa ayaba. Shi kawai yana kallon kai abinci ne. To haka suke. Ba wani su annabi suka yi wa haka. Wallahu ya'lamu. Allah mai iko. Allah na sane. Innaka la rasulullah. Eh, tabbas kai manzon Allah ne, Allah ya san wannan. Wallahu yashhadu, Allah ne shaida. Innal munafiqina lakadibun. Lalle munafikai wallahi ƙarya suke. Ba su yadda kai haka ne ba. To saboda wannan aya sai aka ce wa surar suratul munafiqun. Waradat tasmiyatuha, sunanta ya zo suratul munafiqina fi ahdi rasulillah, fi ahdi rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuma munafukan nan kada ka ɗauka wai nesa da annabi suke, dab da shi suke. Ina jin shugabansu annabi ba zai magana ba sai ya fara magana. Sai ya zo yana gyara majalisar jama'a. Mun gode wa Allah. Ya duba manzala da wannan ni'ima da Allah ya mana. Sai ya turo mana manzonsa. Ga manzon nan da haƙuri da mu. Ga manzon nan da juriya. Alheran da muke samu ba za mu iya gode masa ba. Saboda haka nan kowa maza da mata a nitsu. Ya Rasulullahi bismillah. Wa zai ce munafiki ne? In ka ce munafiki ne, ai nan take kai ma ka zama munafiki. To waye mutumin kirki in wannan ba ce masa mutumin kirki ba? Amma mutanen ƙwarai sun sani. Duk mutane sun san haka. A kwana a tashi, a kwana a tashi, ana ido ba ido na fassara. Ba ji ne kaɗai yake masa, gani na fassara. وردت تسميتها في عهد رسول الله وجاءت أحاديث في ذلك. ومنها daga cikin waɗannan hadisai surar ana ce mata sura mai bayanin munafukai ma akhrajahu al-hakim fil mustadrak a hadisi lamba na 380 da 800 afuwan da 12. Falamma asbahana, da muka wayi gari an saukar da ita, qara'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suratul munafiq idza ja'aka al munafiquna hatta balaga la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal min hadisi Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu. To sai mu koma asali. Shehi Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah yana cewa suratul munafiquna madaniyatu, ba madiniya ce. Wa hiya 11 aya, tana da ayoyi guda 11. Wa mawdu'uha ra'isi, babban abun da take koyarwa, jigon ƙashin bayanta, bayanu ahwalil munafiqina, bayanin halayen munafukai, matsayin munafukai. Wa kashfu daga'ini sudurihim, da buɗe sirrori ƙiyayyar da take cikin zukatansu. Ko abu yana kula da shi, Allah sai ya banka da shi. Idan za ku ga alama kaza, za ku ga alama kaza, za ku ga alama kaza. Ziddar rasuli, ainihin na ƙiyayya haƙo mai kashfu daga'ini, ainihin buɗo ainihin ƙiyayyen zukatansu ga manzon Allah.
Da ƙiyayyen zukatansu ga musulmai. Wato idan suka duba suka ga musulmai sun haɗu sun haɗu, wannan abu na ɗaga musu hankali. Idan suka ga manzon Allah na ci gaba, harkokinsa na tafiya, wannan abu na ɗaga musu hankali. A kullum abin da suke so su gaba kowa. Ya za a yi a fashe a bar manzon Allah shi kaɗai. Liya'rifu biha, liyu'rafu biha, saboda munafukan nan illa ce don a san su. Bayan faɗan waje na arna da faɗan cikin gida na arnan cikin gida, to akwai kuma munafukai kuna haɗe. Shi ma wani jan yaƙi ne. Kai, innaka kadihun ila rabbika kada. Kai, insanu fi kabad. Haka zai rayu cikin wahala. Wahala ba za ka samu sauƙi ba sai ran da ka samu gafara. Arnan waje na neman ka da sharri. Arnan cikin gida na neman ka da sharri. Nan kuma munafukai na dafa ka. Dahuwa. Saboda kana sai ka cije. Sai aiki. Li yu'rafu biha. Amma kuma Allah ya ba da kayan aiki tun daga Qur'ani. Yau tausayi wanda bai riƙe Qur'ani ba, wanda bai karanta Qur'ani shi ke cikin ya fi kowa shiga hadari. Biya fi kulli waqti wa zamani. Munafikin kowanne zamani da kowanne lokaci sura na maganarsa. Daga nan malam ya ɗiga ɗigo, maganarsa ta ƙare. Amma mai ta'aliki sai ya buɗe baka ya ce to akan maganar da malam yayi. Surar dai ta munafiquna ibtada'at suratul karima bi iradi sifatil munafiqina. Wannan sura mai albarka ta faro da kawo mana siffofin munafukai. Allati min ahammiha, daga mafi girman siffofin munafukai, al-kadhibu fi iddi'a'il imani. Ƙaryan da'awan imani. Ay fi da'awal fi iddi'a'il imani ko fi iddi'a'il aimani. Wajen rantse-rantse alfajirati da ƙarya alkazibati. Kaga wannan yayi daidai da hadisin farko na idza haddatha kadhaba. Shi ne ai alama na farko, hadisin ma Qur'ani ne. Yace alama munafiki nan ba na ɗaya idza haddatha kadhaba. Zai ce yana tare da kai, yana aikin taimakonka, in ka bibiya ce shi yayi kafa angulu a wuri kaza, shi ma kafa angulu a wuri kaza, shi ma kafa angulu a wuri kaza. Shi ne wanda bai son ya ga wani tare da kai. Waje gwanihi. Fiska na biyu za ka tadda munafukai, ko kuma alama na biyu tsoronsu. Duk munafuki za ka same shi matsoraci, ko munafuki za ka same shi malalaci. Wa da'afihim, da rauninsu. Banda nan wata amurhim ala nabi, da kulle-kulle da suke akan annabi. Duk inda aka sarka wani abu, in ka bi ka bi sai ka samu munafiki ya yi ƙoƙari, ko bayan aka sarka sai ya shigo ciki. Wa alal mu'minina, da saƙe-saƙe na makirci wa mu'minai. Munafukai za ka same su saddihimun nasa, tare mutane an dinillahi, daga addinin Allah. To wannan sura ta yi maganan wa'annan abubuwa da kyau. Kama ta haddasa sura, kamar yadda sura ta yi bayanin an mughalatihim shani'a fi haqqin rasuli. Zaƙewa da suka yi mai muni a haƙƙin manzon Allah. Ma'ana sun keɓe manzon Allah da sharri sama da yadda suka ƙulli kowa. Wa atiqadihim, an rubuta bi annar rasula wal mu'minina min al Madinati. Kaga dai akwai wani abu la'alla dai wa atiqadihim ikhrajur rasuli wal mu'minina min al Madinati. Sai dai ka ɗauko gyara, la'alla yana jin mu shi wanda ya tafsiri mai zuwa ya yi wani abu kai. Don da ka gan ka bashi a haka, to me Haka dai aka bashi to, amma dai wannan ake nufi da kuduri da suke da shi, don a cikin ayoyin akwai wanda ya ƙarfafa wannan. Suna da imanin sai sun fidda annabi da mu'minai daga garin Madina. Yakhrujanna al'azzu minha al-adhall. Wa khatamat sura, kuma sura ta karkare bi mau'izatil mu'minina, da yi wa mu'minai wa'azi. Wa hasihim, da kwaɗaitar da mu'minai alal infaqi lil akhirati, nan mace wa iddikhari wal alal infaqi wal iddikhari lil akhirati. Ko da ya bani dama in gyara zai, amma dai haka dai in dai aka ce idkhali shigarwa, ma'anan bata fito ba na ga wal iddikhari alal infaqi wal iddikhari lil akhirati, bisa ciyarwa da ajewa domin lahira qabla hululil ajali. To wannan shine abin da abin nan. Wannan magana ni kuma ban da wannan littafi Safwatut Tafasiri. Ah, ai ko ya kamata na duba shi. Ban ji ba? Wanne? Eh? Ne?
كما تحدثت السورة.
Eh. Kamar da mene?
Ɗan ƙaramin
Shi da ina son yi karanta mu.
في حق الرسول صلى الله عليه وسلم واعتقادهم
Wa kamata da ta sura? An mugalati shari'ati ko fi haƙƙin rasuli. Me kace? Shi ne na ce abin da ka bi anna rasula wal mu'minina min al Madinati. Ko? Da nace muku ne ko me nace wa atiqadihim ikhrajur rasuli wal mu'minina min al Madinati. Amma wannan tunda ina cikin sifatu tafasir ya kamata duba. Ni na duba ma kaman ba wannan insha Allah juz'i na 3 lalla za a duba za a ga wannan. Sai dai juz'i na 3 shi ma dai kamar yayi nisa. Ina jin to kila shafi ne. Wa tafsirul munir wa asma'ul qur'ani. Na'am. To yanzu sai ya sura ya jawo baka ya rufe. Aya na 1 yana cewa idza ja'aka almunafiquna ya rasulullah. Idan musu munafukai suka zo maka ya jakadan Allah, zaka ji wannan magana. Qalu bi alsinatihim ala khilafi ma fi qulubihim. Za su dinga faɗi da harasansu bisa saɓanin abin da ke cikin zukatansu. Nashhadu innaka la rasulullah. Ai mu ne shaida, muna rantsuwa lalle kai manzon Allah ne. Na halifu annaka ya Muhammad la rasulullah. Muna rantsuwa kai manzon Allah ne. Allah ne wata ayan ko da kila yan maka ce mai cewa wala tuti kullu hallafi. Ga kaman yadda wata aya ta ce ka halifihim li irda'in nasi. Kamar yadda za ka samu munafukai su kan samu jama'a su dinga rantse masu da Allah. Qala Allah ta'ala yahlifuna lakum litardaw anhum. Suna muku rantsuwa wa'yancan munafukai na a ainihin wanda suka ƙi fita aiki, suka ƙi fita jihadi. Shi kenan sallah ce za su zo su same ku su dinga muku rantse-rantse, wallahi am kaza, wallahi am kaza, litaradaw anhu. Shi kenan sallah ce fa in taradaw anhu, in ma sun muku rantse-rantse kun yadda da su, fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin. Allah bai yarda da mutane fasikai. Tunda Allah ya abu na ɗinsu suka saba wa Allah, suka saba wa ubannin Allah, suka yi zaman su, suna da azabu. Kuma annabi na dawa suka tare shi da rantse-rantse. Kaga a ciki Allah tsira su da suka abu, su da za suka ce ba mu da uzuri, kawai kin zuwa muka yi, sai a yi mana hukuncin da za a yi mana. Shikenan sai mu koma inda muka taso. Wallahu ya'lam. Allah na sane, Allah ke sai na sane, innaka la rasuluhu, kai jakadansa ne. Wallahu yashhadu, Allah ne shaida yana sane, innal munafiqina Fi ma admaruhu, cikin abun da suke kunshe da shi, mukhalifan lima qaluhu, sabanin abun da suka faɗe shi. Aya ta biyu, ittakhadhu aymanahum junna. Sun ɗauki rantsa-rantsan nasu wata garkuwa. Tunda a lokacin kafiri imma a hukunta shi, wa imma ya ba da jizya, wa imma yi menene dai, an ware shi gefe, ba a aurensa, ba a hulɗa da shi ta abin nan. To su sai suka yi amfani da rantsuwarsu don su ci gaba da hulɗa da jama'a. Sun yi aure a cikin jama'a, sun menene, su kare dukiyarsu, su yi menene. Sitratan ala amwalihim, ta zame musu rantse-rantsen wata garkuwa akan dukiyoyinsu, wa dima'ihim. Fatazaharu bil Islami, suka zo suka bayyana musulunci ba don komai ba, himayatan laha, saboda tsare dukiyarsu. Amma fa suna ta'adi. Fasaddu an sabilillahi, suka yi amfani da wannan dama da suka yi, suke ta hana mutane zuwa a yi addini ko a taimaki addini, suna hanawa. A sabilillah, ɗaukaka kalman Allah, ai a anil jihadi fihim, yin jihadi a cikinsu, suka abin nan, suka yi abin nan, suka hana, suna hana mutane fita jihadi, suna kashe musu gwiwa. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Kai, abunda munafukai suke na da muni, sai dai taimakon Allah kawai. Don wani ya cire hannunsa aikin Allah, za ga dubu sun zo. Lokacin da kake da uzuri, wani na nan sai gani ya zo shi bai da uzuri. Sai ƙarshen da sai an rage jama'a ma. Har wani ya ce to shi ko yaƙin Tabukan da suka ki zuwa, sai ga jama'a sun zo suna kuka, ina abun hawa ya Rasulullahi, ga dakaru. Annabi ce ban da abun hawa, ku fita ku bani wuri. Suka juya suna ta kuka. Wasu kuma sun ɓoɓɓoye. Haka za a ci gaba da maimaita wannan. Za ka iske wani na ganin idan bai sa hannu ba, hannun da yake sawa ne ya sa abubuwa suke tafiya, sai ya cire ko abun zai rushe. To ko ka cire abun ba zai rushe ba, na Allah ne. In ka ga ka cire hannunka abun ya rushe, iyakacinsa kenan, dama ba cire hannunka ba ne. Ka daina ma wahalar da kanka. Ko ka taimaka ko ka ƙi taimakawa, addinin Allah za a yi shi. Bi'sal amalu amaluhum. Kai, Allah wadare da aiki irin aikin munafukai. Haba. Aya na uku, zalika ay su'u amalihim, wannan mummunan aikin nan nasu, bi annahum amanu bil lisan. Sun yadda da annabi ne da harshe, sun yadda da tafiyar musulunci da harshe, amma ba da zuci ba. Thumma kafaru. Daga nan suka buturce bil qalbi, zuciyar bata yadda ba. Ai istamaru ala kufrihim bihi, a cikin zuciyarsu suna nan a inda suke amma guzancin su. Fatubi'a ala qulubihim, shikenan ko Allah sai ya dode zukatansu bil kufri. Fahum la yafqahuna, za ka samu ba su fahimta irin fahimtan aiki, sun dai gane jumla. Aini la yafqahuna al-imana. Aya ta huɗu, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Idan ka gansu, mana siffar jikinsu ta addini zai baka sha'awa. Zai baka sha'awa har wanda bai da cikakken sani sai ga har ina ba su amana. Tu'jibuka ajsamuhum li jamaliha, saboda kyan jikin da siffatuwa da addini. Wa in yaqulu tasma li qawlihim. Idan suka yi magana, in ba ka san gazol fikiri ba, Allah mala za ka ɗauki magana su alheri ce, kuma ba alheri a ciki ko kaɗan. Li fasahati, saboda fasahan harshen. Wa hum ru'asa'ul Madina, su ne manya-manya a Madina. Wa yahduruna majalisar nabi, suna halartar majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai abubuwa da su, duk abun da ake da su ake. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa man hadara Annabi da waɗanda suke zuwa majalisar manzon Allah suna ƙirga su daga cikin mutane. Ya ajabuna bi hayakilihi. Suna burge siffan, suna burge ainihin jama'a. Na ba wa annabi kansa sha'awa. Amma wajen rashin amfanin su, ka annahum min idami ajsamihim fi adamin naf'i, na girman jikinsu wajen rashin amfani daga gare su. Ba su amfanan musulunci wani amfanin kirki. Khushubun, kaman itatuwa ne ainihin a jingine musannada. Za ka ji kaman cikin ice ne jin ko ina nan yana zaune, duk abin da za a yi shi ba zai ba da fa'ida ba. Inda aka jingine shi sai za a kawo da shi. Ai mumalatan ilal jidari, wanda aka jingina da shi zuwa ga bango. Ai la yasma'una wala ya'qiluna, ba sa ji irin jin ganewa, ba su fahimta irin fahimtar aiki. Ashbahu bila arwahi. Wato kaman ashbahu ne, mutum mutumi, me jam'insa? Mutumin da ake na koran biri ko mutumin da ake a gona mai koran tsuntsaye, an fi yin sa dai a biri. Kuma a gida muna yin sa saboda karnuka masu ci mana awaki. Sai ga an sa mutum, an sa masa babbar riga haka, an kifa masa wata hula. To haka suke, ba ruhi tare da su. In ka dogara da su, rushewa lamarin ka zai. Ashbahun, su mutum mutumai ne, bila arwahin, ba su da ruhi a cikinsu. Wa ajsamun bila alamin, jikkuna ne ba hankali. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Suna ƙirga, suna tsammanin duk wani magana faɗa da aka yi suna tsama a kansu ne. Duk faɗa in an yi su ɗauka da su ake. Ai tusahu, wanda za a yi faɗa kan da'in fil askar, kamar kiran dakaru, wa in shadar dala, in za a yi tsakiya, duk dai faɗa in aka yi faɗa to dama munafiki zai ɗauka da shi ake. Lima fi qulubihim, saboda muguntar da take a cikin zukatansu, min ar-ru'bi an yanzila fihim ma yubihu dima'ahum, a saukar da abin da zai halatta jininsu. To wayannan mutane da suke haka, ya Rasulullahi, humul adu, su ne fa makiya. Wancan sauran makiya masu neman ka da makamai makiya ne, ba makiya ne ba tun da kasan su. Wancan masu neman su ƙwace ma kuɗi makiya ne dai ga sauransu, amma wa'annan suna liƙe da kai. Ba baka san su ba, wa'annan su ne makiya. Fahadharhum, kai taka tsantsan da su. Annabi wanda ake wa wahayi ke hattara da munafukan nan. Fa innahum yafshuna sirraka lil kuffari, suke yaɗa sirrinka ga kafirai alharbiyina. Wa'annan munafukai, qatalahumullah. Shi Allah ka la'ane su. Allah ya halaka su, ahlakahum. Anna yufakuna, yadda ake juyar da su. Kaifa yusrafuna anil imani, yadda ake raba su da imani ba'da qiyamil burhan. Wa idza qila lahum ta'alu, idan aka ce ku zo, mu'tazirina, ku ba da uzuri, yastaghfir lakum, ku zo ku samu manzon Allah, ta'adi kun riga kun yi ta'adi, barna kun san kun yi barna, shi ma ya gano kun masa ta'adi, ku zo ku bashi wuri ku gyara. Yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ya nema maku gafara, lawwaw ru'usahu, sai su juya kawunan su, su kada kafaɗa su. Su mai suka yi da su nemi uzuri? Me suka yi? Su ba su yi laifi ba. Wa ra'aitahum yasudduna, zaka ga sun ci gaba da ta'asansu, ya uriduna an zalika, suna ɗauke kansu daga wannan. Wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai. Halun min wawin fi yasudduna. Allah sai ga sako ya zo wa annabi, sawa'un alaihim Duk ɗaya ne ga wa'innan mutane. Istaghfarta lahum, ka nemi Allah ya gafarta musu. Mana istagana din bi hamzatil istifhami. Ay an hamzatil wasali. Wannan astaghfarta lahum, wannan hamza akwai asali a cikin hamzatul istifhami, amma wannan ta ciki ba ita ce ba, an cire ta, wannan hamzatul istifhami ne. Ta kufe waccan hamzatul wasali. Am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba, lan yaghfir Allahu lahum. Allah ya yanke ba zai musu gafara ba. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqina, Allah fa bai shiryatar da fasikai. Ay al-kharijina an ta'atihi, wanda suka bari masa da'a. Akwai naharuku. Qala Allah ta'ala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, mutanen nan sun riga sun fusata Allah. In tastaghfir lahum 70 marra, in ka nema musu gafara sau 70, wannan ainihin mubalaga ne, sama da 70 ko ƙasa da 70 ko 70, falan yaghfir Allahu lahum. Allah ba zai musu gafara ba a halin munafuncinsu, sai dai in sun tuba. Dalika bi annahum kafaru billahi, saboda sun kafirta da Allah wa rasulihi da manzonsa a zukatansu. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. At-tauba, Allah bai shirya da fasikai. Wannan ga mu hakura haka dai.
Saboda
Na
wannan maganar da aka yi ma wannan ayar ba, kaga irin waɗannan mutane in suna shi kaɗai a cikin ku sai ya ga ya ƙoƙi, amma in ya samu ɗan uwansa shari ya tashi.
wannan shari'a tashi
Amma in suna shi kaɗai cikin za ga ya
za ka ga shiru. To ai idan suka haɗu ma suna da ɗan yawa, ma har wasiya suka yi junansu, ishu kakkai magana, an kai magana a bakin aiki. Mun yi yaron da nan ya sha ruwa, nan ya girma, ma goranta masa na goranta masa saboda abin da ya aikata mana. Duk in aka zo dama aka samu in an yi mitin an gama, ko da baƙon malami zai miƙe magana ce yi shiru, korar ka za a yi. Korar ka za a yi, kai shiru. In ya je makaranta, sai ya samu a makaranta ya dinga cewa sauran malamai, yanzu ko abun nan za ku ya za a yi ku yi aiki da kanku. Amma muna cewa a cikin ka'idan tafiyar mu kowa ya sa hannu, mu koya wa yaran nan aiki da sa hannu. In ya je kai aji ka rabu da su, su yi aiki, su yi shara. Ya hana yaran aiki. Idan mutum ya bar aiki yana nan inda same ka, sai yaushe za ka huta da wannan bala'i? Yaushe za ka bar wannan bala'i? Wani ya je gida ya dawo ya tare shi, me kawo ka? Allah fidda kai daga wannan jaraba kuma ka sake dawowa. Ya ce ai ban dawo. Ce yawwa, wallahi ni ma na jira lokaci. Yaro ne zauna da wa'annan, ya zauna da wa'ancan, ya zauna da wa'annan. Ce to bari. Sai aka rubuta takarda ka ce to wani gaskiya aikin da kake mana ya ishe mu, abin da ka Allah ya saka ma da alheri, ga kuɗin ka. Shi kenan masallaci sai ɗauki ɗumi. Wannan ce ana koran mutane babu kan gado, wannan ce ana yin kaza babu kan gado, kuma wanda baka tsammani. Wannan ce wane ya faɗi, wane ya faɗi, wane ya faɗi. Kaga duk wakilansu ne. Shi fa bai da ɗa a makaranta, bai koyarwa a makaranta, ba ruwan shi da makaranta, amma in aka taso so za a samu an korewa ne. Gaskiya bai adalci ba, gaskiya malam bai adalci ba. Har kwanakin ya ce to kuna son in zan sallame mutum in zana muku laifinsa? Masu hankali suka ce a'a. Wancan wanda suke haka, wanda suke zama a shaguna suna taron mutane, me yasa aka kori wane, wane an cuce ka, ka bar su da Allah. Ba mu da buƙatar mu je. Amma banda wanda ka ce to shikenan, tunda kuna so ku sani mutane za su zo sami ku, to in za a sallame mutum ce to wane an sallame shi saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Shi mun gaya masa takardar shi. Amma mun rufe asiri. Amma shi bai rufe asiri ba, to za mu dinga haka. Har wani bawan Allah ya ce wallahi malam a dinga haka. Wallahi a dinga haka. Duk wanda za ka sallama kenta ka faɗi laifukansa.
Saboda domin in ba haka ba sun ci gaba da zagin ka kenan. Wani yaro ma zai same ya ce, malam, wallahi kwanda dinga sani, don in ba haka ba fa za mu rushe. Duk wanda ka sallama ka wani ga laifinsa. Ya yi wa makaranta kaza, ya yi wa makaranta kaza, ga yadda ya ɗauki makaranta, ga irin abin da yake aikatawa, ga wani kaza a ciki wanda aka yi ma ƙarya. In an ma ƙarya ciki zuwa kare kanka. Amma bayan an faɗe jama'a, in ƙarya aka yi ma ka zo ka faɗi. Ya isa kaga da yake annabi da amfani da wahayi da aka ce Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salulu ya yi ma kaza, ya yi ma kaza, ka bar mu mu kashe shi. Domin a shari'a ya cancanci kisa saboda aya kaza, saboda aya kaza. Annabi ce a'a, a bashi. Ba abin da aka kalla a bashi kada a kashe shi, za a tafi yanzu nan an san me isa aka kashe shi, amma mutanen duniya sai su ce Muhammadu na kashe ɗaliban shi. Mu kuma yanzu sai a ƙara, ai wane na kashe duk wanda ya ga haziki zai kai shi sai ya kashe shi. Duk wanda ya ga ya gano abin da yake sai ya kore shi. Munafiki sai dai Allah ya sa. Sai dai ka roƙi Allah a sajada, ka roƙi Allah daga kai sai Allah, ya Allah, abin da suka yi ya Allah ka maida musu. Mata za ka same su suna irin wannan abu. Suna can gefe maza ce jaka a ba da korewa ne. Ya yi hidima shekara kaza. Shi kuma in an ƙirgo maka abin da ya aikata, ya aikata abubuwan da zai rusa masallacin ma kusan gaba ɗaya. Sai aka bace da halinsa. To haka. Domin dole ne irin wannan abu fa za a kai ga haka dole. Kar ku ji labari an sallami wani, ga abin da ya yi, ga abin da yake, ga halinsa, ga halinsa. Makaranta ba za ta iya riƙon shi ba. Don ka ta sallame shi. Maimakon ku je ku zauna a shagunan ku kuna ce an yi kaza. Maimakon to ku zo mana kusa, tun da za ku iya zuwa ku same ko kun same ni kun yi yawa, wannan zai same ni, wannan zai ce kai na gaji. Shi ke nan suna zuwa faɗi ke wani ya yi kaza ne, ya yi kaza ne, ga dalilin da ya sa ba kahiri ne ba kaza ba, amma yana mana kaza aiki don ka mun sallame shi. Kuma bai mana komai ba, ga abin da ya mana, ga abin da ya, ga abin da, ga yadda ya ɗauki makaranta, ga irin mu'amala da yake da, ga irin abin da ke aikata, ga irin abin da ke aikata, ga shi a kaza. Badalan ku je ku zauna kuna tambaya me yasa kaza, me yasa kaza. To wannan shine mushkilar cikin gida. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي